Wanda gwamnatin sojan Nijar ta Baba Cani ta dakatar da wa'azinsa saboda yana ƙoƙarin tada husuma a cikin ƙasar Nijar. Yaushe rabon ku ga wa'azinsa? An dakatar da shi, an rufe shafinsa, babu shi. Babu shi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman ba ma a ƙasar Nijar ɗin ba, har a ƙasar Najeriya sa baki yake yi. Yaushe rabon ku gan shi? To irin wannan shine aikin soja. Shi yasa muke gaya muku, duk wani iskanci kar ku zargi ɗan siyasa. Duk wani abubuwan da muke
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. To, masha Allah, Ali Suwaga, aikinka yana kyau. A idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda muka zo muku da zafafan update masu zafi daga Ali Suwaga da ma wasu waɗanda ba Ali Suwaga ba akan wani al'amari da yake faruwa na dakatar da ɗaya daga cikin wanda suke kiran kansu malamai, wato a ƙasar Nijar, inda idan aka bi diddigi a Nijar ɗin ma ba sa daga cikin malamai. To amma menene, saboda social media su ɗin har sun kai wasu suna musu kallon malamai ne su. Inda ba kuma komai ya ja ake musu kallon malamai ba, har ake ganin cewa kamar su wasu abu ne, sai irin yanayin wato wa'azi da suke yi wanda yake na tayar da fitina da kuma tayar da hankali da kuma ƙoƙarin rarraba kan al'umma. A halin da ake ciki a yanzu shine galibi da yawa akwai waɗanda za ku ga sun fito a social media da sunan cewa su malamai ne, yau su zagi wancan, gobe su kafurta wancan, gobe su shirkantar da wancan, gobe su bid'antar da wancan, gobe su aikin kenan. To da mutum ya fito a social media da irin wannan siffan, to komin jahilcin shi yanzu zai fara trending, yanzu a fara yaɗa hotunan shi, yanzu a fara yaɗa maganganun su, shi kenan ya riga ya zama malami. Shi kenan jahilai wanda ba sa tantance menene ilimi, ba sa gane su wane ne malamai, shi kenan daga nan an raɗa wa mutum rawani, shi kenan ya riga ya zama malami. Waɗanda wasu a gurinsu su kamar musamman matasa wanda ba su mallaki hankalin kansu ba, irin waɗannan mutane sun fi saurin ruɗansu saboda zaƙin baki da kuma kauɗi wato wajen magana. Waɗanda su mutane suna ganin kamar cewa wanda zai zo yana cin mutuncin mutane, yana kafurta mutane, yana zagan 'yan siyasa ko gwamnati, to kawai a dole wai shi ne malami, irin ai bai da tsoro ɗin nan ya riga ya zama malami. To mutane abin da ba su gane ba kenan. To da haka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda aka dakatar da wannan mutumin da ake kiran shi Ibn Hazm, wanda ɗaya ne daga cikin wanda suka shahara a social media da sunan malinta, amma kuma suna aikata abin da suka ga dama, wanda in dai kai mai hankali ne, to ko da ba ka da ilimi ka san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Tunda a iya sanin mu tunda muka taso, ba ma mu ba har iyayenmu, za ka ga cewa sun taso da sanin cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda yake a nan Najeriya cewa babban malami ne wanda duniya ta yarda da ilimin shi kuma ana girmama shi. To amma wannan bawan Allah da kuke gani yana daga cikin waɗanda shi fa yana ƙasar Nijar, Sheikh Dahiru yana Najeriya, amma haka za ka ga ya buɗe baki yana ƙoƙarin kafirta Sheikh Dahiru. Ba ma maganan kafirci kaɗai ba, yana bin shi da wasu maganganu na sharri da ƙage da sauran maganganu marasa daɗi. Inda idan ban manta ba ma, hatta a lokacin da Allah ya yi wa Sheikh Dahiru rasuwa, yana daga cikin wanda suka zo suna ƙoƙarin watan faɗan munanan maganganu, ba ma iya kan Sheikh Dahirun ba, a'a, wanda ya masa ta'aziyya ma to bai tsira ba daga irin kalamai na ɓatanci da shashanci daga wato wannan mutumi. To don haka idan kuka bi mu za ku ga yadda Ali Suwaga ya ɗauki zafi akan wannan al'amari, inda muka wayi gari gwamnatin Nijar ta fahimci cewa wannan mutumi ba mai son zaman lafiya ba ne a ƙasar Nijar, kuma mutum ne wanda yake ƙoƙarin tayar da husuma, mutum ne wanda yake ƙoƙarin aikata wato abin da zai iya zama fitina wa ƙasa. Hakan ya sa ta dakatar da shi daga wa'azi da duk wani abu da ya shafi ayyukan addini. Wannan shine abin da yake faruwa. Da haka ku biyo mu cikin bidiyon domin ji da ganin yadda ta kaya. Kada mu cika ku da surutu sosai. In ya so daga baya sai mu kawo muku wani ƙarin bayani akan al'amarin. Da haka a mana sharing ɗin wannan bidiyo, a danna mana like a kan shi, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section bayan kun gama saurara. Mun gode, mu je zuwa.
Son ci gaban ƙasa. Amma kun ga aikin sojoji na gari. Kun ga aikin sojojin da suke son ci gaban ƙasarsu da ci gaban 'yan ƙasarsu. Kun ga aikin sojojin da suka tabbatar da me suke yi, ba sojoji masu gadin aljihunsu ba. Jama'a, na tabbatar da cewa kun daɗe ba ku ga wa'azin wannan bawan Allah ba, wanda yake cikin garin Agadas, wanda gwamnatin sojan Nijar ta Baba Cani ta dakatar da wa'azinsa saboda yana ƙoƙarin tada husuma a cikin ƙasar Nijar. Yaushe rabon ku ga wa'azinsa? An dakatar da shi, an rufe shafinsa, babu shi. Babu shi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman ba ma a ƙasar Nijar ɗin ba, har a ƙasar Najeriya sa baki yake yi. Yaushe rabon ku gan shi? To irin wannan shine aikin soja. Shi yasa muke gaya muku, duk wani iskanci kar ku zargi ɗan siyasa. Duk wani abubuwan da muke ciki, masifar da muke ciki a Najeriya, kar ku zargi 'yan siyasa, kar ku zargi shugaban ƙasa, kar ku zargi kowa. Ku zargi sojojinku. To wannan shine aikin soja. Masifa za ka hango, ka yi ƙoƙarin ka kare masifar tun kafin ta zo ta ba mai ƙasa, ta ba mai 'yan ƙasa, kamar yadda Ibrahim Traore ya yi. Ya labarin malamin nan? An dakatar da shi. An dakatar da shi, ba magana shi, saboda wa'azin shi masifa da tada hankali zai jawo a cikin ƙasa. Irin abin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya. Irin abin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, wanda ɗan siyasan bai tsira ba, malamin bai tsira ba, sojan bai tsira ba, talakan bai tsira ba. Yau da a ce Baba Cani bai kai fagen da zai yi juyin mulki a ƙasarsa ba, irin abin da yake faruwa a Najeriya, yadda ake cinikin mutane, ake garkuwa da mutane, ake ba da sansani na 'yan ta'adda su yi abin da suka ga dama, yau shi zai faru a cikin Nijar. Amma da ya hango, yana matsayin soja, da ya hango ya tabbatar da cewa ‘'ya'yansa da ƙasarsa da jikokinsa za a kashe, nan da nan ya juyin mulkin, ya karɓi ƙasar. Yanzu akwai labarin sai mu ga mu da sojojin, ga mu da kayan faɗan, ga mu da wannan, saboda zunzurutun maida kakin soja baya, wai ka ce sai an baka comment, wai ka ce ai mulkin siyasa ake yi. Mulkin siyasa ya hana ka kare ƙasar ka? Mulkin siyasa ya hana ka ka ceci ƙasar ka? Mulkin siyasa ya hana ka ka je ka hari 'yan ta'addan da suke kashe ka, suke kashe al'ummar ƙasar ka? Allah ya tsine wa mulkin siyasa. Mu ba kullun addu'ar mu ma a daina siyasa a arewa, a duniya ma gabaki ɗaya, saboda mu siyasa bala'i da masifa take jawo mana. Babu wani alkhairi da siyasa ta jawo mana in banda masifa. Burin mu a ce jajirtattun sojoji, ba irin munafukan sojojin mu ba, wanda da sa hannunsu ake kashe yankin su, ake kashe dangin su, ake kirkira musu 'yan ta'adda, sun kasa komai, su ci gaba da mulkin ƙasar. Amma idan mun fito muna magana, wai kuna cewa wai siyasa ce. Ana maganar soja, wa ake maganar siyasa? Yanzu dai ku duba. Yanzu ku duba, Baba Cani ya tsayar da shi. Nan shekaran jiya wani malami ya taso a Burkina Faso, nan take Ibrahim Traore ya dakatar da shi, kuma ana yakar 'yan ta'addan. Bin su ake lungu da sako ana yakar su. Yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Nijar. Yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Burkina Faso. Yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Mali. Shiga suke su fafutuka, kuma in sun ga wata masifa su kauce ta. Yau malamin nan ba shafinsa, an dakatar da shi, baya wa'azi saboda wa'azinsa masifa take jawowa. Amma yau ga mu nan cikin masifa, kowa raddi ga kowa yake, kowa yana da jama'arsa, sannan kuma ga 'yan ta'addancin mu suke, sai ka rasa ina muka dosa saboda zunzurutun daudancin. To Allah ya sa. To alhamdulillah jama'a, sako daga Ali Suwaga, yau ma muku cajin wayar ku ku ajiye a gefen ku saboda akwai kallo. American ta ɗau alwashi, Iran ta ɗau alwashi. American ta ɗau alwashin mai da mummunan martani ga jamhuriyar musulunci, jamhuriyar musulunci ma ta ɗau mummunan alwashi na mai da martanin da ya fi na jiya da kuma shekaran jiya. Jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan ƙasar America ta kai mata, ta yi kuskuren kai mata hare-hare ko da su ɗaya ne a ƙasarta, to za ta fuskanci ramuwar gayyar da ta daɗe bata fuskanta ba, wato da ta daɗe wacce ta fita jiya. Kuma sannan jamhuriyar musulunci ta ƙara da cewa duk ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kai mata hari ko kuma wajen taimakawa ƙasar America, su ma suna cikin wannan kai hare-haren da za ta kai na ramuwar gayya. Sannan kuma ta fito ta tabbatar da cewa harin Amerika ga jamhuriyar musulunci tamkar ta buɗe fagen kai wa ƙasar Isra'ila hari ne. Wato jamhuriyar musulunci ta ɗau alwashin cewa a cikin ramukon gayyar da za ta yi, ita ma idan Amerika ta kai mata hari, za ta bambama ƙasar Amerika, za ta bambama ƙasar mamaya, wato za ta bi gadodinta da tashoshin jirage da tashoshinta na ruwa da kuma tashoshinta na mai da kuma tashoshinta na ruwa na wutar lantarki da kuma kai mugayen hare-hare ga ƙasar mamaya kenan. Inda ta ce ta ɗauki wannan matakin ne kawai saboda idan ƙasar Amerika ta kai mata, ta san da cewa ba za ta bar ta ba, za ta bi ta duk inda take a Middle East ta kai mata farmaki, kuma sannan za ta daki zuciyarta, wato ƙasar mamaya kenan. Saboda haka kowa ya ajiye wayarsa, yau ma akwai ramukon gayya. To kuna tunanin cewa wannan cika bakin da Trump ɗin ya yi zai kai hare-haren?
Ni na tabbatar da ba zai kai ba, kumfar baki ne. Idan kuma ya kai, zai ga da gargazar da ya daɗe bai gani ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta gama shirya komai. Babu wani hare-hare, babu wani mugun nufi, babu wani mugun nufi da wani jirgin yaƙi da zai taso daga Jamhuriyar Musulunci, ya taso daga ƙasar Amerika, wai su yi tunanin za su yi mummunan hare-haren da zai jikkata su. Za a kare harin, za a kare, Jamhuriyar Musulunci za ta kare harin, kuma za ta baro da jiragen, sannan kuma za ta maida musu martanin da ya jijjiga su, musamman da ta ce za ta maida hare-haren ne kai tsaye ga ƙasar mamaya. Allah taimake ki uwa, Allah taimake ki uba, Allah taimake ki uwa, Allah ya agaza miki Jamhuriyar Musulunci, Allah ya tsare ki, wallahi Allah ne ke tare da ke, ba ɗan adam ba.
Jiya na faɗan cewa su sai an saka musu wani da aka kama a guri kaza da wani a guri kaza sannan su sake su. Wace irin ƙasa ce muke ciki? Major General a Nigerian Army, a ƙasar da ta san abin da take yi, wallahi ba wai private soja ba, ɗan ƙasa jinjiri ba shi ba, dabba jinjira kaman kare, jinjirin kare wallahi yana daraja. A kan shi sai a hana bin hanya. Ya faɗa wata kwata za a tare, sai an zura 'yan fire service sun je sun ɗauko shi. Mage, balle kare babba wanda an san yana da amfani sosai, balle jinjirin mutum, balle mutum babba, balle mutum wanda harkar tsaron ƙasa ya ma hidima tun yana ƙuruciya har ya kai Major General ya ritaya. Wace ɗan bindigan daji shine zai zo ya tasa shi a gaba da bindiga, a nuno shi yana cewa in ba a yi kaza ba, ba zai yi kaza ba. Har ɗayan suna cewa abin da ya sa ma suka fasa sakin matar shi Janar Rabe, saboda kada su sake ta 'yan kwanakin nan don jami'an tsaro sun watsu a yankin suna ganin su. Kar su sake ta jami'an tsaro su ce ai su suka kwato ta. Shi sanya suka riƙe don su nuna ma jami'an tsaro ba za su iya kwato ta ba. Ko ba a Najeriya ake wannan? A Najeriya ake wannan. Kuma a haka ne ake cewa a komai daidai ne, ba komai. Wasu ma cewa suke an zalunce su ne. Aka zalunce su aka musu ne. Yanzu shi kenan idan misali ka je kasuwa a Kano ko a Maiduguri ko a Legas, sai ɗan garin ya sace maka waya. Shi kenan duk Bakano ya zama mutum banza? Duk Babarbare ya zama mutum banza? Duk Bayarabe ya zama mutum banza? Ai wanda ya maka wannan abin shi ne ke da laifi akan ka ba duka ba. Wasu sace musu shanu, wanda suka sace musu shanun su ne suka zalunce su, ba mu duka ba ne. Dan me za a ce su koma daji su ɗauki makamai?
Bayan ba da umarni da shugaban sojojin sama na Jamhuriyar Musulunci da ya yi a daren a ɗazu-ɗazun nan, to a yanzu yanzun nan cikin daren nan fa dakarun sojojin sama na Jamhuriyar Musulunci sun fara aiwatar da aika missile a sansanonin ƙasar American na ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, musamman garuruwan da suka fi karɓa a yanzu dai cikin daren nan za mu iya cewa ba Kuwait ne da kuma Bahrain. Wannan hare-haren da kuke gani dai suna fitowa ne daga Jamhuriyar Musulunci, kuma Jamhuriyar Musulunci tana target ɗin barrel barrel ɗin ƙasar American da kuma kadarorin ƙasar American wanda suke ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Bahrain. Wannan abin da kuke gani na ƙasar nan na bidiyon nan, to wannan bidiyon dai a yanzu haka ƙasar Bahrain ce ake bambama wasu kadarori na ƙasar American da kuma wasu sansanoni da ƙasar American take gyaran sa a ɓoye, take kuma aje wasu abubuwan yaƙi da kuma abubuwan kariya. A daidai lokacin da ƙasar Amerika ta kai manya-manyan hare-hare Jamhuriyar Musulunci wanda bata samu nasara ba, inda nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce daidai da gwada hari akan ta ƙwaya ɗaya, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, in dai an harba makamin nan ya yi ƙoƙarin shiga ƙasar ta fata ta tare shi, to ba za ta bai da martani ne a daidai wannan lokacin. To a yanzu dai haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana aiwatar da manya-manyan hare-hare. Wannan fa na kadarori ne, wato kadarori ne da kuma base base na ƙasar Amerika wanda ake bambama cikin daren nan, banda jiragen da suke cikin ruwa wanda a yanzu haka ana nan ana fafatawa. Wato jama'a, ci gaba da addu'a fa. Wannan uwar tamu, mamar tamu, zakanya tamu tana nan tana abin da ya dace a Gabas ta Tsakiya, wanda ta tabbatar musu da cewa ba za ta basu su sha ruwa ba, kuma ba za ta basu su numfasa ba, kuma ba za ta basu su cika muradinta a yankin Middle East ba. Yankin ta ne, ita ta kirkire shi, kuma ita nata ne, ita ce da iko da shi. Saboda haka ba za ta bar su su yi abin da suke so ba. A daidai lokacin da munafukan ƙasashe suke mata biyayya na ganin cewa su alloli ne, amma gashi nan sun kasa kare ta, sun kasa kare kansu, barantana su kare waɗanda suke musu mubaya wajen tozartar da ƴan uwansu musulmai a cikin daren nan. Saboda haka ci gaba da addu'a, jama'a. Ministan harkokin tsaron Jamhuriyar Musulunci, wato Abbas Araghchi, Ya tura ƙasar Amerikan saƙo a cikin daren nan, a daidai lokacin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amerikan da kuma Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan, inda Abbas Araghchi ya miƙa wa ƙasar Amerikan saƙo da kuma al'ummar ƙasar Amerikan cewa su gaggauta cire 'ya'yansu da kuma sojojinsu da kuma kadarorinsu da suke Middle East tun kafin su neme su su rasa, ma'ana ta tun kafin a fara kai musu 'ya'yayensu a cikin akwatin gawa, tun kafin a fara iban sojojin ƙasar Amerika a bakin gawa. Yana gargaɗar Amurkawa cewa su yi ƙoƙari su janye sojojinsu, saboda hari ɗaya idan ƙasar Amerika ta kai musu, kar su yi tunanin cewa ba za su mai da martani ba. Idan kuma suka mai da martani fa, ba wai wani guri za su kai ba, inda aka zo aka tara wannan sojojin da ƙasar Amerika, duk inda suke, duk inda aka ɓoye su, duk gurin da suke, inda Abbas Araghchi ya fito ya tabbatar da cewa muna kallon su kuma mun san irin hare-haren da za mu kai musu, inda ya shawarci ƙasar American ya ce ya ba su ɗan lokaci kaɗan kafin su fara kai wannan hare-haren, wanda a yanzu haka sun fara kai hare-haren, wanda ba a saba ganin Abbas Araghchi yana mai da wannan saƙon cikin daren ba. Duk da ƙasar American a Jamhuriyar Musulunci ta yi accepting ɗin duk wani hare-haren da za a kai mata, musamman air defense, air defense, saboda American ta kai hari amma ba wani guri ta hara ba. Ita dai illarta da burinta ta ga ta lalata abubuwan tsaron Jamhuriyar Musulunci wanda yake hana su su kai har-har inda suke so, kuma wanda yake hana sojojin su yi kutse inda suke so. Abbas Araghchi ya riga ya ƙara musu da cewa ku fita ku bar yankin nan, ba wai ku bar yankin Hormuz gabaki ɗaya ba, yankin Middle East, duk wani guri da kuka san kun laɓe a yankin Middle East, a duk wata ƙasa da kuka tabbatar da cewa kun laɓe kun ajiye sojojin ko kuma kuna amfani da wannan ƙasashen, to muna masu ba ku shawara ku ɗauke abubuwan ku, ku ɗauke sojojin ku, ku ɗauke kadarorin ku tun kafin ku rasa kadarorin ku mu ƙona su, ko kuma a fara kai muku ƴaƴayenku a cikin akwatin gawa. Abinda Abbas Araghchi ya sanar da su kenan, da kuma niyyar cewa za su mai da martani kuma za su haɗu duk inda suke so su hara a nan yankin Middle East ɗin. To jama'a fa, wannan shine yaƙi. Ba a gama da can ba kuma an shiga nan. Duk duniya wace ƙasa ce za ta buga da ƙasar Amerika, kuma ta zo ta buga da jamhuriya da ƙasar mamaya, kuma ta buga da munafukan ƙasashen Larabawa, kuma ita ɗaya? Duk da wa'annan ƙasashen da ake ganin cewa su ne duniya, su ne ƙarfin duniya, su ne arzikin duniya, su ne makaman duniya, amma yau sai ga wata ƙasar da aka ƙasƙantar da ita, aka maida ta ƙasa, aka maida ta matalauciya, amma ita kaɗai ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, kuma tana nan daram, kuma cin nasara take yi. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. To alhamdulillah jama'a, yaƙi ya tafi, yaƙi ya dawo. A inda shekaran jiya jiya aka gama yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya, a yau kuma sai aka tashi daga zamin yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Amerika. Jamhuriyar Musulunci ta harbo jirgin a helicopter na ƙasar Amerika guda ɗaya, wanda ƙasar Amerika ta ce za ta mai da mummunan martani akan harbo da wannan jirgin da aka yi jiya da daddare kenan, wanda yau ɗin nan cikin daren nan ƙasar Amerika ta kai manya-manyan hare-hare, amma babu guda ɗaya wanda aka samu nasarar aka ce ya samu shiga, inda air defense na ƙasar Jamhuriyar Musulunci da abubuwan kariya ya kakkaɓe wannan harin gabaki ɗaya. Amma fa nan take kuma Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki mummunan martani akan hare-haren da aka kai mata, musamman ta hari base base na ƙasar Amerika gabaki ɗaya, irin su Kuwait da kuma Bahrain, wato Bahar kenan, wanda nan ma aka bambama duk wasu kadarori na ƙasar Amerika da kuma sansanonin sojojin ƙasar Amerika. Wato dai ƙasar Amerika, a Jamhuriyar Musulunci dai a kamar take faɗa musu ba za ta ɗauki raini ba, kuma ba za ta ɗauki a dinga yi mata kutse a cikin ƙasarta ba. Dole ne idan ƙasar Amerika tana son ranta da lafiyarta, to ta cire idonta daga Jamhuriyar Musulunci, sannan ta kwashe kayayyakinta ta bar Middle East kenan. Inda Jamhuriyar Musulunci ta ce in dai jiragen leƙen ƙasar Amerika ko kuma jirage na yaƙi za su dinga yawo a bakin bodar Hormuz ko kuma bakin bodar ko kuma sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, to in sun kai 100, Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta harbo su. Kuma a lokacin da ƙasar Amerika ta ce za ta kai mata hari, ko da wasa ko kar ta yi tunanin cewa wai za ta dakata ne ba za ta mai da martani ba, wanda a yau ɗin nan ƙasar Amerika ta gani ta kai harin bai yi nasara ba, ita kuma ta kai ya yi nasara. Saboda haka yaƙi ya yi, za mu ce ya dawo sabo kenan. A ci gaba da
In kuka sako mana wannan mutumin, sai mun ci gutsun uwar ku ɗan ta'adda. A yanzu muka tabbatar da kuna yin aiki akan adalci. Waɗannan tsohon mejo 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 da janar janar, a lokacin da suke kan kujera suke da damar da ya kamata su gyara. Yanzu wannan Rabe nan, Mejo Rabe nan, iya Katsina, a ce iya Katsina ya
Haka nake so matasan Najeriya, kanku ya waye, ku gane cewa matsalar Najeriya fa ba matsalar 'yan siyasa ba ce. Matsalar Najeriya ba matsalar sarakuna ba ce. Matsalar Najeriya ba matsalar malamai ba ce. Matsalar Najeriya ba matsalar aƙida ko ƙungiyanci ko kuma addini.
Bane matsalar Najeriya dai, wa'annan 'yan daudin sojojin su ne matsalar Najeriya. Haka muke so ku gane, haka muke so duk wani ɗan arewa ya gane cewa matsalar Najeriya matsalar 'yan daudin sojojin Najeriya ne. Su ne suka kasa kare lafiyar ku. Ku daina zargin kowa, ku daina zargin kowa, ku dawo ku zargi 'yan daudin sojojin Najeriya. Ana magana soja, wa yake magana ɗan siyasa? Ana magana soja, wa yake magana gwamna? Wanda dare ɗaya a cikin 'yan mintuna kaɗan zai canja komai, ya kawo komai zaman lafiya. Duk sauran ƙasashen sun fi Najeriya ne? Rabin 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 Najeriya ba su kai a ƙarfin soja da makamai ba. Amma a ce wai yau ɗan Najeriya ne ake cinikin shi kamar dabba, yau ɗan Najeriya ne ake ɗaure shi kamar dabba, ana ba da kuɗi, a zo a wuce da kuɗi ɗaki guda sukutum yadda ka san katifa a gaban sojojin. Wai kuma haka muke da sojojin Najeriya. Wai yau ɗan Najeriya ne ake zuwa a tattara danginsa da 'yan uwansa, a kashe iyayensa, a kashe danginsa, a kwashe kowa da kowa. Amma haka kana ji kana gani zaka zo ka sai da gidanka, ka sai da komai, ka je kai wa ɗan ta'adda, kuma gobe gobe ƙara zuwa ya sace ka. Na rantse da girman Allah, duk matsalar Najeriya matsalar sojoji ce, ba wani ɗan siyasa. Soja a lokaci ɗaya ya san yadda zai yi lokaci ɗaya kawo gyara. Amma kun zo kun raina mana hankali. In ba ma kun raina mana hankali ba, ku zo kuna cewa ai siyasa ne, ai sai an bashi doka. Doka, sai an baka doka sannan za ka yi aiki. To me amfanin dokar taka? Me amfanin aikin sojan naka wanda kana ji kana gani ba za ka iya kare kanka ba, kuma ba za ka iya kare 'yan ƙasa ba? Shi yasa kake gani ake kashe su, shi yasa ake kama manya-manyan sojojin. Ni duk alkur'anin Ubangiji, ni 'yan ta'addan nan da za su dinga ban duk wanda ya ritaya kai ko kuma yana kan aikin sojan ma a kama sa, wallahi da hakan kuke yi sai mu ce daidai, da hakan kuke yi sai mu ce daidai. Amma zunzurutun raina hankali, wai kana fara magana ai ba laifin mu bane, laifin 'yan siyasa ne. Ana magana soja, wace wani magana dan siyasa banza a banza, wanda lokaci ɗaya zai canja komai. Duk yadda za ku kusa ku kawo mana zaman lafiya kun sani. Saboda haka mu yanzu duk duniya ba ruwanmu da ɗan siyasa, ba ruwanmu da wani civilian ɗin da aka ɗaura sa. Laifin ku ne. Idan kun ga dama ku tashi ku gyara, idan ba ku ga dama ba za mu ci gaba da kiran ku 'yan daudu, 'yan daudu, 'yan daudu, 'yan daudu. Sojojin Najeriya ba ku da amfani. Allah tsine muku albarka. Abin takaici ne a dinga hasko garuruwa ana kashe iyayen wasu, ana tada garuruwan wasu, saboda ba iyayenku bane, ba garinku bane, shine ba kwa jin daci a ranku. Saboda ba garinku aka je aka tada ba, ba iyayenku aka kashe ba, ba iyayenku aka je aka bada kuɗi aka karɓa ba. Wani ɗan shegiya ɗan iska har ya kalli ido na ce mu wai Najeriya akwai soja. Akwai 'yan daudu wanda suka kasa kare ransu. Idan aka zo haka ake musu yankan rago a kashe su, kuma haka ake zuwa a sace danginsu, a sace garinsu, suna ji suna gani sai an bada kuɗi. Duk wani ɗan gwagwarmaya, duk wani ɗan gwagwarmaya, kare kalli banza 'yan siyasa, kada kalli banza wasu gwamnoni, kada kalli duk wani ɗan siyasa, ka kalli wannan 'yan daudin sojojin wanda suka sa kaki domin kare ƙasarsu, domin su mutu akan ƙasarsu, domin kar talakansu ya wulaƙanta, kar a sace talakansu, kar har gari ɗaya ya zama yana hannun 'yan ta'adda. Amma yau ga arewa nan, duk inda ka je akwai yanki na 'yan ta'adda, akwai yanki na 'yan ta'adda wanda ba wanda ya isa ya je. Haka za zo su kashe uwar, su kashe gari, su tada gari, ba wanda ya isa ya magana. A hakan kuke ganin cewa saboda ba iyayenku aka tada ba, ba garinku aka tada ba. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ya Allah, ya Ubangiji Allah, duk dan durun wanda muke magana akan sojoji yake cewa ba laifin su bane, Ubangiji Allah sa 'yan ta'adda su je su kashe iyayensa, su tashi danginsa, ɗan uwarka daga nan zaka
A to wannan kenan, da fatan kun ji daɗin wannan rahoto da muka kawo muku daban-daban daban kala-kala daga ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga. To kafin mu yi sallama da ku, ku biyo mu har ila yau a cikin wannan bidiyo domin mu kutsa cikin jaridu mu ga menene zafafan labarai wanda suke yawo a social media wanda ake wallafawa a halin yanzu. Mu ma sai mu ciro muku wasu daga ciki mu kawo muku, sai mu ƙara akan wannan ɗin. Da haka ku ci gaba da yi mana liking, sharing domin saƙon ya kai inda ake so. Da haka mu je zuwa cikin jaridu mu ga abin da suka kawo mana. A bari mu fara da jaridan Zinder Best mu ga abin da suka rawaito. Inda suka rawaito a shafinsu na Facebook suke cewa an gudanar da taron ƙaddamar da sabbin ayyukan shirin Wuri Nijar a birnin Yamai, inda ma'aikatar harkokin cikin gida da ma'aikatar kuɗi suka gana da tawagar Bankin Duniya domin tattauna yadda za a aiwatar da wato shirin da aka sake fasalta shi. Taron ya haɗa da manyan hukumomin da masu ruwa da tsaki, Inda aka fayyace rawar da kowace hukuma za ta taka wajen aiwatar da aikin tantance mutane da rajistar su a hukumance. Haka kuma mahalarta taron sun amince da tsawaita wa'adin shirin zuwa watan Yuli shekara ta 2027 domin cimma burinsa na ƙara yawan mutanen da za a yi wa rijista a wato kundin haihuwa da sauran bayanan hukuma a matsayin wani mataki na ƙarfafa haɗin kai da bunƙasa watan da bunƙasan ci gaba a Nijar. A wannan shine gashi kamar yadda muke gani wato a cikin hotuna. Gashi kamar yadda muke gani, wannan shine taron yadda aka gabatar da shi, wannan taro mai muhimmanci. A wannan kenan. Har ila yau a cikin ita wannan jarida mai suna Zindar Base, za mu ga yadda suke bayanin cewa damina ta sauka, manoma sun fara aikin gona cikin ƙwazo. An fara samun ruwan sama a ƙaramar hukumar Gidan Rumji da ke jihar Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar, lamarin da ya sa manoma wato manoman yankin suka fara aikin gona cikin hanzari da ƙwazo. A wasu wurare ma tuni an fara shuka tare da ganin ciyawar farko ta fara fitowa, abin da ke nuna alamun cewa daminar bana ta fara kankama a wasu sassan ƙasar Nijar. Sai dai a daidai wannan lokacin cibiyar kula da sauraro, faɗakarwa da jagorancin magance rikice-rikice, wacce ake kiranta da wato COVACC, ta yi kira ga al'umma, musamman manoma da masu kiwo, da su ƙara yin taka-tsantsan yayin gudanar da harkokinsu. Hukumar ta bayyana cewa ana hasashen samun ruwan sama mai yawa tare da iska mai ƙarfi a wasu yankuna, wanda zai iya haddasa ambaliya ko lalata gonaki da kadarori idan ba a ɗauki matakan kariya ba. Saboda haka ne ita wannan hukuma ta COVACC ta shawarci jama'a da su kasance cikin shiri tare da bin umarnin da hukumomin da abin ya shafa ke bayarwa domin rage wato yiwuwar hasarar rayuka, dabbobi da dukiyoyi. Haka kuma ta buƙaci masu kiwo su tabbatar da sun kai dabbobinsu wuraren da suka fi aminci idan aka samu alamun hadari ko iska mai ƙarfi. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa Nijar da hukumar wato JICA ta ƙasar Japan sun ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin ilimi. Ministan ilimi ta Nijar, Dr. Elisha Sharif, ta gudanar da wata muhimmiyar ganawa da wakilin hukumar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa ta Japan, inda suka tattauna kan yadda ayyukan ilimi da Japan ke tallafawa a Nijar suke gudana. A yayin tattaunawar, ɓangarorin biyu sun yi bitar shirye-shiryen da ita wannan ƙungiya ke aiwatarwa, waɗanda suka haɗa da gina makarantu, samar da kayayyakin karatu da kuma horar da malamai Domin inganta tsarin ilimi a ƙasar. Ministan ta jaddada cewa gwamnatin Nijar na baiwa ilimi muhimmanci ta musamman, tare da baiwa ita wannan ƙungiya wato kan dukkan irin gudunmuwar da take watan bayarwa wajen tallafawa ɗalibai da bunƙasa ilimi. Ta bayyana cewa ƙara ƙarfafa wannan haɗin gwiwa zai taimaka wajen cimma burin samar da ingantaccen ilimi da kowane yaro ke buƙata a Nijar. Haka kuma ɓangarorin sun amince da samar da sabbin hanyoyin haɗin gwiwa, musamman wajen bunƙasa amfani da harsunan gida a makarantu da kuma faɗaɗa shirye-shiryen wayar da kan manya. Wannan ganawa ta sake nuna irin kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin Nijar da Japan, wanda ta daɗe tana ba da gudunmuwa ga ci gaban ƙasar a fannoni daban-daban. To wannan dai shi ne ɗan abin da za mu ƙara muku da shi, duba da kan bidiyon ya tsayi sosai. Muna yi muku fatan alkhairi, sai kuma mun ƙara haɗuwa da ku a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, mu kwana lafiya.